Gyara jalla mai sama a gyara ta bara mai sama na
Kace shi an ɗan tashe. Bari sai wata rana. Mu haɗa mai bindiga gawa mai zama da wala a ya haɗu. Bayan rawa ne ba, dan kaga ‘yan dambe sun taru.
Ga dambe nan an taka.
Ɗanka zai shigo, dama na ce zai taso.
Tsakanin Shagon Dogon Mali daga ɓangaren Gurumada, shine dogo mai gajeren wando, Ya Bana daga ɓangaren kudu, shine mai hula da bakin wando daga ɓangaren kudu.
To na rantse da Allah gobe kai bacci mai tsayi.
Kada mai.
Wallahi kai bacci mai tsayi wallahi. Jama'a sun ce guduwa za ka yi. Na ce dan na kai yi rantsuwa ne, amma da na yi rantsuwa. Eh? Dan na kai? In yi kwai? A'a, kar ta zo fata tura ka sa ni ka fara. Za ka sai wani abubuwan da zan yi ka fara. Gaskiya na tura ka inda ya fi nan ka fita. Tabbas ni na shaida ne. Ni shaida ne Shagon Tango. Ta wannan kuma ya sunan shi ko ba ka da suna?
Shagon Mali.
Ya sunan shi? Shagon Mali. Wani Mali?
A to kuma na Gurumada. Kada mai wai ana ɗauki ba daɗi.
Kuma an yi da shagon Abiyamu. Ta Shagon Mali. Suburbuɗa ci Shagon Mali. Suburbuɗa ci Shagon Mali.
Ya bana.
Ya mutu.
Wallahi ga dambe na tsakanin Shagon Mali da shi ne Ya Bana.
Bai dawo ba. Har yanzu bai dawo ba. La ilaha illallah. Wallahi bai dawo ba. Wallahi bai dawo ba. Koma.
Ya Bana, Shagon Mali ya bana ya Sumar da Shagon Mali daga ɓangaren Gurmada.
Magana ta ƙare. Bawa Allah madogarar bayansa.
Ga dambe na an taka tsakanin Garkuwar Kurma daga ɓangaren Gurmada, Bahagon Abban na Bacira daga ɓangaren Jamus.
Ga dambanan yau dai Allah ya yi iko shi an yi hadari, amma kuma damban da aka yi ko da babu hadari wallahi sai haka an yi dambe mai sunan dambe. Yanzu ga dambanan an koma tsakanin Bahagon Abba da shi da Garko Kurma. Rauni kare ya targaɗe, Allah shi tsare. Ko ji ba daɗi ya nemi wuri ya zaman shi.
Bahagon Abban na Bacira, Garkuwar Kurma, ga dambe na ana wayan wayo, ana kallon kallo, akwai a kallon kura.
Bacirawa gida, Bacirawa gida, Bacirawa rodi, Bacirawa ba ta ratsuwa a suna.
Garkuwar Kurma.
Ba ta ratsuwa a suna, a suna. Garkuwar Kurma, Garkuwar Kurma daga ɓangaren Gurmada. Garkuwar Kurma, wani kaina, wani Allah na. Garkuwar Kurma daga ɓangaren Gurmada. Kowa ya bacci dai ana mai sata, kowa dai ya bacci ana mai sata, kowa dai ya bacci ana mai sata, kowa ya bacci ana mai sata. La haula fi sha'atillahi, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir.
Garkuwar Kurma, Bahago Abba, ga dambe nan ana ɗauki ba daɗi wai tsakanin Garkuwar Kurma, Bahago Abba na Bacira.
La sharika lahu, dole uban kai.
Wallahi ga dambe nan.
Dole uban nan, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. Shagon Jango ya tagumi, dan Allah saki tagumi. Shagon Jango, dan Allah tana hannunka baki, dan Allah. Shagon Jango, Shagon Jango.
Garkuwar Kurma, Bahago Abba na Bacira, ga dambe nan ana ɗauki ba daɗi tsakanin Garkuwar Kurma, Bahago Abba.
Wani Allah, la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, tulijul layla fi an-nahari. Ga dambalan tsakanin Garkuwar Kurma da Shagon da Bahago Abban Bacirawa.
Bahago Abba na Bacira, Garkuwar Kurma, ga dambe nan.
Subhanallahi, wani ake jira ga aiki, sanin aiki rage wahala. Ko ya saba kai gida sai ya kai, sai dai ina kai a raina, sai dai ina kai a raina. Subhanallahi, wani kaina, wani Allah na, wani kaina, wani Allah na. Wanda kuma ba su sha ruwa, a sha ruwa. Turmin ƙarshe.
Ga dambe na an da turmi na biyu tsakanin Garkuwar Kurma da shi da Bahago Abba na Bacira.
Yana da wahala a wanye lafiya.
Ga dambe nan na ne zaburo ke kallo.
Tsakanin Bahagon da shi da Garkuwar Kurma.
Garkuwar Kurma
Wani Allah, wani kaina, la haula fi sha'atin lahi. Shagon Jango na zikiri, Shagon Jango na addu'a, wace wai gidan nan yau dai ya dai. Shagon Jango ya ce wai gidan nan yau dai ya dai. Ya ce babu alƙasila ya faɗi, ya ce Shagon Lagwani ya yi kwaɓin laka, ya ce yanzu na Garkuwar Kurma, ba mu san me zai kasance ba. Baban Abba ya sa shi gaba. Subhanallahi, la ilaha illallah. Batirawa Kurma, Batirawa, wani kaina, wani Allah. Gurma da Jamus. Subhanallahi, ya yake jira ga aiki. Inna lillahi Inna ilaihi.
Ga dambe nan. Wallahi ana Garkuwar Kurma ya sumar da Bahago Abba na Bacira daga ɓangaren Jamus. Ga dambe nan tsakanin aljanin Bahagon Nasara daga ɓangaren Jamus, Bahagon Alkansila daga ɓangaren Gurmada.
Tsakanin aljanin Bahagon Aljanin Bahagon Nasarawa. Shagon Jango ya zubi, ya ce shi wannan wani irin yaro ne? Ya ce a bige shi jiya, a bige shi yau, a bige shi jibi, a bige shi gata. Ya ce wai shi bai hutawa ne? Shagon Jango ya ce abokina, wallahi in zan baka shawara da na ce ka huta. Ya ce in zan baka shawara da na ce ka huta. Aljanin Bahagon Nasarawa, in ji Shagon Jango. Ko Bahagon Alkansila, la haula fi sha'atin lahi. Na nesa zaburo kai kallo, na kusa da tsaka kalli kuɗinka. Tsakanin Bahagon Alkansila da aljanin Bahagon Nasarawa, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. Mugun nufin ka ya hana ka tsayi, Bahagon Alkansila. Dan Allah rage mugun nufi, Bahagon Alkansila, rage mugun nufi, Bahagon Alkansila.
La haula fi sha'atillahi Muhammad Rasulullah.
Ga dambe nan.
Ka duba fuskar Ali Babu Ababu Ali Kansila, babu fara'a, ya kicin kicin, yace subhanallahi, yace ni fa aiki na zo yi, yace kwana na kusan 4 ban nausa ba, yace aiki ya samu yi za a yi, yace na ga 'yan kallo sun shiga ko babu yawa, mun san mun nausa sai mun rage, yace yi za a yi, subhanallahi, yace ba irin can garin da na baro ba, sai a tari iya taruwa, mu ci kashi iya kashi, amma ko 2000 ba mu haɗawa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil qadir. Wai me ake jira ga aiki?
Ga dambe nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Bahagon Ali Kansila.
Ana yi mishi sata.
Aljanin Bahagon Nasarawa.
Ana yi mishi sata. Wai Allah, wai ni kaina. La haula fi sha'atillahi. Wai ni Allah, wai ni kaina. Subhanallahi. Wai shagon lagwadi ya aka ko ka rotse ne? Ko ka ji tsoron mai ƙarfin Ibola ne? Eh, ta na mai ƙarfin shi kuma ya gudu. Ba gudu yayi ba? A to bari a in dai ya dawo gudu ba gudu yayi ba, amma in dai bai dawo ba gudu yayi. To ni sai na gan shi a nan san ba gudu yayi ba. Yana nan zan ci gaba da kallo, yana ina ganin shi ya ƙi dawo gudu yayi. Wannan da ya rage gare ka. Ta Bahagon Alkansila, aljanin Bahagon Nasarawa. Idan Allah kai mu gobe na gaya maka shagon jango, kakka bacci da nisa, wurin baccin safe ake samun mutane. Na rantse da Allah gobe kana da babban bako, ya ce dan kai kadai ya zo Ibadan, kuma ya ce ban taba zuwa ba, ya ce amma dan kai kadai zan zo, ya ce dan kai kadai zan zo. Eh, dan ba ɗaya aka taɓa yi ai ba kisa ko shagon jango? Dan ba ɗaya aka taɓa yi ko? Dan ba ne kuka taɓa yi tsakani da Allah ɗaya akwai kisa? Ta Allah sa a buge wani a cikin nan gidan. Amma dai na san hon ɗinka ne, kowa zo nan sai dai ya taya ka. Na san nan hon ɗinka ne, da kai da garkuwar Goje da Jiniyo Ramadan da shagon Ramadan da Bahaga Umaru da anan aka rene ku. A ya bana shi yana nan, ai zan duk anan aka rene ku, kuka guji kuka guji nan. Arewa uku, gurma da biyu. Garkuwa rene ku, sai dai garkuwa riƙa ganin ku a YouTube. Ya ce ikon Allah ga rana suna ta tashi. Ya ba da fuska ya dawo da gaba zai ku a ce kai haƙuri lokaci ne, wata ran za su gito. Gashi na talaka gashi na talaka. Wai ni kaina aljanin Bahagon Nasarawa, Bahagon Ali Kansila, la haula fi sha'atillahi, na nesa zaburo kai kallo, na kusa na duka kalli kudinka. Kowa ya yi bacci ana mai sata, kowa ya yi bacci ana mai sata. Subhanallahi, wai Allah, Bahagon Ali Kansila, wai Allah, aljanin Bahagon Nasarawa, mai tsoron ya faɗi Bahagon Ali Kansila, ba shi gwaninta, sanin aiki rage wahala, kowa saba kai gida sai ya kai wa uban nan kai ya sa.
Kada be dambe an yi minti 3 ba wanda ya nausho ni. Kada be wallahi ga dambe nan.
Ya ga mugun nufi don Allah, bura uban nan kai, la haula fi
Na Kansila, Bahagon Ali Kansila.
Aljanin Bahagon Nasarawa.
Wai aljanin Bahagon Nasarawa ya sumanta Bahagon Ali Kansila.
Ya haƙuri, ban ma san ina ma faɗa ba wallahi. Na ja kin kai abu yana faruwa kai za ka hukunci. Ni fa ka fi ni fawa a nan gurin, ko ba haka bane?
Ga dambe na tsakanin Autan Lagwani mai ƙarfin Ebola Na ne zaburo kai kallo.
Ko ba haka bane?
Dambe tsakanin Gurmaɗa da Kudu.
A dawo fili.
Ana ɗauki ba daɗi. Autan Lagwani mai ƙarfin Ebola. Autan Lagwani mai ƙarfin Ebola.
Ana
Kada me ana tuwa wallahi ga dambe nan tsakanin Gurmaɗa da Kudu. Autan Lagwani. Autan Ebola ya yi rauni. Ga dambe na an dawo turmi na biyu tsakanin Autan Lagwani mai ƙarfin Ebola. Dambe tsakanin Kudu da Gurmaɗa. Ba kokuwa. Autan Lagwani mai ƙarfin Ebola na ne zaburo kai kallo.
An ba da 2,000 saboda Shagon Jango, ka kiɗa Shagon Jango, amma na fita sai sun kai 5,000 shi ma zai zauna kan kujera. Amma dai ka kiɗan yana tsaye, in sun kai biyar shi ma ya zauna, ka zagaye shi kamar turu iya turu. In sun kai 5,000 ga 2,000. Yau ka gina Shagon Jango, kai zauna a gani. Kai kuma ki ya. Kuɗi sun kai Shagon Jango da ranar gara taso, kuma shi ma sai an zagaya shi yadda aka zaga, sai an zagaya shi ma.
Shagon Jango.
Mutuwa ka sha mutum da dutsen mari. Kiwon aljanu za ka da daɗi. Ta, ba wani mai neman gaba ɗaya cikin gudu mata. Zuma sai da wuta. Sarkin yabo sai da wuta. Zuma sai da wuta. Zuma sai da wuta. Sai sarkin yabo. Hayya.
Kuran da ne alzuma. Na nuna hannun kagaye. Sa. Gaskiya ne.
Kayan uku nan nan ma kiɗa uku za ka mana. Kama Shagon Dogo kiɗa uku.